Get subscribe, follow everything, brother. This video only for you. ये वीडियो सब आप लोगों के लिए है।
Neman baza capacity da abubuwa a cikin abokai ya jefa matasa da dama a cikin rayuwar ƙarya, a cewar wasu masana harkar a Najeriya. Fake life ko kuma rayuwar ƙarya da matasa ke yi musamman a shafukan sada zumunta na zamani ta zama ruwan dare a tsakanin mata da maza. Yau ka gan shi da shadda mai tsada ko ka ganta da atamfa ta gani ta faɗa, gobe ka gansu a cikin wata dalleliyar mota, jibi ka gansu a wani katafaren gurin cin abinci ko a unguwannin masu kuɗi riƙe da manyan wayoyin hannu ana kashe su da hotuna portrait. Wani matashi a jihar Kano mai suna Ibrahim ya ce shi ya saba biyan kuɗin hayar mota ko na tufafi domin kawai ya ɗauki hotuna ya saka a shafukansa na sada zumunta. Amma akwai ranar da ya ci bashi ya kasa biya, duk don ya baza capacity ya burge mutane. Wata matashiya da ƙarya ta roƙi ɗan ƙarya da su sauya rayuwa, domin a lokacin da ta gano asalin rayuwar wani saurayinta da ta ɗauka cewar mai kuɗi ne, ta yi baƙin ciki sosai. Wani abu ka taɓa gani mai rayuwar ƙarya ya yi wanda ya baka mamaki?
DW Hausa, Hausa, Hausa.